Zauren Hausa a jihar Kano ya gudanar da gagarumin bikin Ranar Hausa ta Duniya a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano. A wannan shekarar, zauren ya sanya "Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba" a matsayin maudu'in taron. Kabiru Abubakar Sheshe, sakatare na ƙungiyar Zauren Hausa, ya yi wa Muhasa TV da Rediyo ƙarin bayani akan maudu'in taron.
Na'am, to duba da dukkanin abin da ake gudanarwa a wajen taron Ranar Hausa ta Duniya, ana waiwaye ne na yadda rayuwar Bahaushe take a da, tun daga ɓangaren al'adunsa da adabinsa da kuma harshensa da zamantakewa. Shi ne ya sa muka yi duba akan kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba. Mun yi duba da irin wato tarbiyya da rushewar al'adu da wannan zamani ya haifar. So kuma hakan baya haifar mana ɗa mai ido ɓangaren zamantakewa. Sai ka ga a waje zama babu babba wanda zai ce a yi ko a bari. Akwai manyan, amma yawanci matasan ba sa ɗaukar maganar tasu da muhimmanci. Za ka ga wani a cikin gidan ma ba kowanne ne iyayensa suke faɗa masa magana su ji ba. Shi sa muka ba wa taken taron mu na bana, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, da kuma wato duba da yadda tarbiyya take a da domin a zo a yi gyara a kanta, da kuma duba akan wato yadda Bahaushe yake magance al'amuransa na da cikin sauƙi ba tare da wahala ba, tun daga kan magance yunwa irin wannan tsanani da muke ciki na wannan yanayi, ya Bahaushe yake bi domin ya magance yunwa a tsakaninsa da shi da 'yan uwansa. Hanyoyi ne ga su nan birjik, kamar yadda aka bayyana su a wajen wannan taro. Idan an bi su za su iya magance su dakushe mana tsanani da ake ciki a irin wannan yanayi. To babu shakka wannan zaure namu na Hausa yana nazari da tunani domin ya bi hanyoyin da ya kamata ya ga da ya rayuwar Hausa Fulani take a tsakaninsu wajen aminci da zamantakewa ta lumana da jin daɗi. Dukkanin tsawon dare za ka bi hanya babu ruwanka da tsoro ko fargaba ta wani abu da zai same ka. Dukkanin wato cinkoso na al'umma, ɗan kasuwa zai fito da tarin kuɗinsa, wasu ma baƙi da za su shigo a jihohi ko garuruwa domin yin kasuwanci, za su zo da maƙudan kuɗaɗe su kwanta a kan kuɗinsu su yi bacci, da safe su ɗauki jakunkunan kuɗin su shiga kasuwa su yi siyayya su koma garuruwansu. Duka waɗannan hanyoyi su ne muke ƙoƙari mu bujiro da su, mu ga yaya wace hanya Bahaushe ya bi ya sami irin wancan aminci da zaman lafiya a baya, yanzu kuma ya za a dawo da irin waɗannan hanyoyi. To babban kira shine tun daga gida za mu fara, domin tarbiyya Bahaushe ma ya ce daga gida ake samo ta. Daga gida iyaye su fara tarbiyyantar da yaransu tun daga tasowarsu, a dinga nuna musu kayayyaki na al'adu, na gargajiya, na tufafi ne, na ma'aikaci ne, na cimaka ne, ɓangaren cimaka da abinci da shauransu. A dinga nuna musu tun daga gida, za su taso da wannan. Duk inda suka gan shi a waje sun san abu kaza, tun a gida daman sun ji labarinsa. To insha Allah wannan hanya ce duk wanda ya taso daga gida da wannan, to ba zai watsar da shi ba insha Allah idan ya fito waje sakamakon cuɗanyarsa da wasu baƙi na al'ummatai.
Dr. Bashir Ibrahim shine ya yi ta'aliki akan maƙalar da aka gabatar yayin taron. Ya yi mana ƙarin haske dangane da batutuwan da aka taɓo.
Wato saboda yanayin da Bahaushe ya tsinci kansa. Kamar yadda na ɗauko ta'aliƙin shi ne, ni dai ban ga dalilin da za a ce akwai yunwa a ƙasar Hausa ba. Babu wani dalili, saboda mu a asalinmu duk gidan da ka sani akwai sana'a. Sannan in damuna ta faɗuwar haka, duka masu sana'a kowa zai jingine sana'arsa zai koma gona. In damuna ta wuce, wanda yake son ya ci gaba ko kuma wanda yake sana'ar noma ce aikinsa zai koma noman rani, wanda yake da sana'a zai koma kan sana'arsa. To me ya kawo yau aka wayi gari ana cewa Bahaushe yana cikin yunwa? Ni dai ban ga dalilin da za a ce Bahaushe yana cikin yunwa ba, saboda babu wani dalili. Amma watakila sakaci ne da yanayin da Hausawa suka yi watsi da al'adarsu ya sa har muka wayi gari yau muna kukan yunwa. Babu dalili, babu hikima a ce ga Bahaushe yau ya wayi gari yana kukan yunwa.
Sunana Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo, mataimakin shugaban jami'an ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, insha Allah. To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ga mu a wajen taron biki wanda akan yi shi duk shekara-shekara, kuma wannan shekara sai aka ba taken da sunan "Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba". Wani abu haka yake. Tun daga karin maganar in mun duba za mu ga cewar duk sanda aka ce ka yi waiwayen baya, to wataƙila banan ce take buƙata a mata gyara. A duba ta a gani yaya. Shin irin zubin da aka yi a baran nan irin na banan ne ko kuwa? Tunda ba irinsa ba ne, ya za a ba a gyara?
Me ya kamata mu tuna? Akwai buƙatar mu lura da al'adunmu da ɗabi'o'inmu da kuma abin da ya shafi zamantakewa mu a matsayinmu na Hausawa musulmai. To mu kula da waɗannan abubuwa. Kullum abin da cancanjawa yake yana ɗaukan sabon salo. A yi haƙuri, na mura ne. Yana ɗaukan sabon salo, ana samun canji. Ka ga Bahaushe ka haka a fuska ba za ka gane cewa Bahaushe ba ne. Ka ga Bahaushe a magana wani lokacin ba za ka gane cikakken Bahaushe ba ne. To ya za a gyara waɗannan abubuwa? Sai mun waiwaye baran nan, mun waiwaye baya, mun ga yaya za mu sabunta tafiyar. Abin da aka manta, abin da aka sake ya suɓuce, abin da aka sake ya faɗi, ya za a ɗauko shi, a alkinta shi, a gyara shi domin ya zama madubi ga abin da zai biyo baya gaba insha Allah. Wannan shine cikin taron da kuma abin da aka gani a wajen taron nan, so muke a waiwaya a hango me yake faruwa, ya za mu gyara ɗabi'unmu da al'adunmu, ya za mu gyara zamantakewar mu, ya maimakon zaman banza da kashe wando da shiririta da tumasanci, ya za mu yi ƙoƙari mu koyi sana'a, ya za mu yi ƙoƙari mu alkinta abin da muke da shi. Sana'o'in da namu da muke da su na baya tun na tuntuni an bar sun zamo sarere, ya za a gyara su? In an gyara su, wani abu za a iya bi a kyautata domin su samar da abin da zai da Bahaushe da musulmi zai ci gajiyarsa yadda ya kamata. Wannan shine hikimar, kuma Allah da muna sa ran idan ana irin waɗannan abubuwa, to duk abin da ma ka sani da wanda baka sani ba da wanda ka manta da shi, to za a tunasan maka shi, kuma in kai amfani da shi za ka ci gajiyar abin, na baya masu zuwa za su amfana da shi insha Allah.
Ɗaya daga cikin 'yan matan da suka gudanar da wasan kwaikwayo yayin bikin ranar Hausa a Jami'ar Yusuf Maitama Sule ta bayyana cewa har a zahiri tana sha'awar zama sarkin Kano, ba wai a wasan kwaikwayo kaɗai ba. Duk da cewa a yanzu babu wata da ke zaune a matsayin sarki a kaf faɗin arewacin Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Farera Abdulkarim Musa, ɗaliba a Jami'ar Yusuf Maitama Sule. Na taka rawa a matsayin sarki a wasan gauta. Abin da ya sa na taka rawa a wannan rana a matsayin sarki, abin nake karanta kuma ina kishin abun kuma na sa abin a cikin zuciyata. Dole kaga in taka rawa in fito a matsayina na sarki saboda ina son abin. Shi ya kawo ni nake har karatu a cikin wannan matsayi.
A kina tunanin nan gaba a iya samun sarki mace a arewacin Najeriya?
Insha Allahu, ai abin kishi ne kuma sawa ne a rai. Insha Allahu.
A yadda aka sani sarauta gadonta ake yi kuma ɗan sarki shi ke zama sarki. Yanzu kuma gashi kin zo kina tunanin a samu sarkiya. Waɗanne hanyoyi kike ganin za ku iya bi a matsayinku na mata a arewacin Najeriya har a samu sarki mace?
Alhamdulillahi, ni dai na gaji sarauta ba a wasa ba, a gaske na gaji sarauta. Still yanzu mahaifina ma masarauci ne a garinsu, to kaga ba mamaki kai ma wata ran ka zama sarkin. Ba abin mamaki ba ne ba. Alhamdulillahi, akwai waziri a gefe na, akwai galadima, akwai wambai, ga zagage na a kusa da ni, ga shamaki.
Dr. Nasir Wada Khalil, masani ko mai sharhi akan al'adun Malam Bahaushe, na daga cikin manyan baƙi yayin wannan taro. Mun ji ta bakinsa.
Sunana Nasiru Wada Khalil, ni ɗalibi ne na al'ada. Kuma rawar da na taka a wannan guri ba rawa ce ta wato ta agola, sai da aka shirya aka yi komai aka gayyato ni. Amma da na zo na ga abubuwa da yawa da wato musamman adabi da yake na yara, yara mata da yara maza, adabin Bahaushe wanda yara ne suke yi, an yi shi a nan a wadace, wanda wannan zai sa wa yaran mu san al'adarmu, zai sa musu sanin al'adar da muke da ita, sannan zai sa musu fahimtar amfanin al'adar tamu, wanda wannan shine zai bambanta su da wanda suke ba su da al'ada, kuma wannan shine zai ba su damar burge baƙin da suka zo. Wannan taro ya yi ma'ana, kuma hakika an wa yaran adalci domin an ba su wato wukar gindi. To ka san ita yau da gobe tana sa amare amarya. Ko da bai bar waɗannan al'adun ba, wato kasancewar wasu baƙin al'adu sun shigo, dole za su danne man nasa. Kuma ɗan adam yana son abu mai sauƙi. Da ku tarbiyyar tamu ba wannan ba ce. To wannan ce ta sa ai ake ta ƙoƙarin farfaɗo da irin wannan, domin yaran mu su gani, su gane, su sani cewar Mu ba cima zaune ba ne mu, mu ba ragwaye ba ragwage ba ne mu, mu ba wato 'yan alaba ku mu samu ba ne. Duk waɗannan abubuwa al'adu ne da suke baƙi da suka shigo mana daga baya, kuma dama dole ne yau da gobe sai ka samu canji. Ko a ina ne, kowace al'ada ce yau da gobe sai ta taɓu.
Me ya kamata a yi yanzu domin a ƙwato wannan yanki da al'ummarsa?
Irin wannan abubuwan shine dama in dai duk sanda ka ga wato abubuwa na rashin kyautawa ko rashin kirki ko na rashin zaman lafiya, to an gina su ne tun daga yaran da suka taso. Idan yaran da za su taso yanzu an sa musu son zaman lafiya da son haɗin kai da son taimakon juna da neman na kansu, to gaba ba za ka samu fitina ba.
Shahararren mawaƙi a Najeriya Aminu Ladan Abubakar Alan Waƙa Sarkin Ɗiyan Gobir na daga cikin mawaƙa da suka nishaɗantar da mahalarta bikin. Mun ji ta bakinsa dangane da bikin na wannan shekarar.
Mutane suna cewa kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba, amma mu akasin haka. Wannan taro na zaure muna cikinsa, kuma kana ganin yadda a yau aka yi gasar sayar da fom, dubun dubatar mutane sun saya. Wani yunkuri ne da masana da kuma cibiyoyi na nazarin harshen Hausa suka haɗa don farfado da martaba ta al'adu na al'adun Hausa. Okay, na al'adun Hausa. To kaga wannan wani abu ne mai matuƙar fa'ida. Yau idan aka ce ina Bahaushe ko za a yi al'ada Hausa, yaran Hausawa ma ba su ma san al'adun Hausa ba, sai ga sun sako kaya wanda suna imitation na shigar Fulani. Daidai da wannan kayan da ake sakawa, fararen kaya masu ɗishi-ɗishin kaloli na Hausawa ne, saboda kayan saƙi na Bahaushe ne. Bahaushe shi ke yin saƙa, shi ke yin rini, shi ke yin jima, duk waɗannan sana'o'i nasa ne, shi ne ke yin su, saboda kayan nasa ne. Duk daga kayan saƙi na Bahaushe ne. To saboda haka da wannan zaure za a farfaɗo da martaba da al'adu na Hausawa, kamar yadda na gani yau an yi tatsuniya, an yi abubuwan da suka shafi tashe, an yi abin da ake kira wasan gauta, an yi kalankuwa, an yi wasan gauta. Wannan wasan gauta imitation ne ake yi, kwaikwayon yadda sarki yake gudanar da al'amura. Kaga aka yi sarakuna, aka yi abubuwa masu ban sha'awa. To na yi imani da Allah, wannan taron da aka yi na farko, in za a yi wani na biyu mai kamar sa, za a yi a farfajiyar fili ne, ta yadda za a fito da yaran mu su yi wasan langa, su yi bugo, su yi turna, su yi abubuwa da yawa na daga al'adunmu na Hausa masu ban sha'awa. Akwai beauty a ciki, daga shigar har komai akwai ban sha'awa da ban ƙaye. Muna godiya da wannan zaure.
Farfesa Maryam Mansur Yola na daga cikin waɗanda suka taimaka taron ya samu armashi. Ta bayyana mana darussan da ake sa ran matasa za su koya wurin halartar irin waɗannan taruka.
Zaure ne na Hausa wanda muke yi domin bunƙasa al'adunmu. A matsayina na uwar ƙungiya, na zamanto da na shugabanci mata da suka yi gasa, 'yan mata, saboda muna son mu raya al'adunmu, ba ma son al'adunmu su ɓata na Hausawa na asali na gargajiya, saboda boko ya riga ya yi tasiri. Baƙin al'adu sun riga sun shiga cikinmu, sun mana kaka gida, suna nema su share mana al'adunmu na abincinmu. Because duk sanda za ka yi maganar mutum, in ka ce al'adar mutum, abin da zai fara zuwa zuciyarka abu uku ne. Abu na farko shine abincinsa da suturarsa da kuma irin halayyarsa da ɗabi'arsa, kafin ka zo ga gine-ginensa da sana'o'insa da sauransu. Abinci da sutura su suke fara nuna waye mutum. Wato ka san shi zamani wani abu ne. Bahaushe ya ce zamani riga. Sannan kuma shi zamanin nan baka iya hanawa, sai dai ka yi ƙoƙari ka nuna wa yaro kan cewa ya dinga sa yalwatacciyar sutura, saboda shi Bahaushe ba talaka bane, Bahaushe ba matsiyaci bane, shi yasa yake yin babbar riga. Babbar riga kaga ai wata aba ne, wata riga ce wacce take yalwatacciya, wadatacciya, wacce zaka sa ka rufe jikinka. Namiji kenan, balle mace. Ita mace tun asali sutura ta farko dama da aka wuce ganye, aka wuce ganye, aka wuce fata, sai aka zo sutura ta saƙi. Suturar ta tun asali zani ne da mayafinsa da adiko da riga.
To kaga ba ta san wannan ba. To amma sai mun yi ƙoƙari mun yaƙi zukatan da gaske a matsayinmu na iyaye. Uwa ita ce makarantar farko. A matsayinmu na iyaye, na malamai, muna nuna wa yaran na al'adan nan fa kayan aro ne, abin banza ne. Dole mu girmama namu al'adun saboda mu mu yi wannan shigar domin su gani su dinga kwaikwaya a wajenmu. Ki ɗora yaranki a kan ɗabi'a ta gari, ɗabi'a mai kyau, al'ada ta gari. Sannan kuma wato shi kansa tsaron ma ai zamani ne. Zamani ne ikawo, muna fatan zamanin da izo da shi ya tafi da shi. Saboda ni ina daga cikin wadda ban yarda a cewa al'ada tana gurɓacewa ba. Ni har abada al'ada canji take karɓa, ta karɓi wani ta yada nata, ta karɓi wani ta cakuɗa da nata. In ba don haka ba da yanzu muna nan a cikin kayan ganye. Wannan al'adar da muka karɓa ta canji shi yasa muka ci gaba. Kai ma kake sa hula, kake sa doguwar riga, gashi mai ɗaukar kamar ka har da shirt da wando, kaya ne na bature, wanda idan kayansa na Hausa zai sa doguwar riga, zai sa ko jamfa ko 'yar shara ko rigar saƙi. To waɗannan abubuwan su ne abin da ya kamata iyaye mu ƙarfafa wa 'ya'yanmu gwiwa a kai.
A yayin taron an ci abincin gargajiya na Malam Bahaushe kuma an sha kayan marmari da suka samo asali daga ƙasar Hausa. Muhammad Awwal Suleiman, Muhasa TVR.
To da izinin Allah zan yanka ta a jikina, ba abin da zai faru.
To, Allah wa Musa, Allah kare. Rike masa mic ɗin. Masha Allah. Ɗan gado. Ɗan gado. Jama'a tafa masa. Jama'a tafa masa. Jama'a tafa masa. To haka za a bar shi? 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 To shi ba'adare ne. Sai mutum na biyu, shi kuma yana wakiltar
Samumu, muna muku fatan alkhairi. Mu kani sane fa muna wakiltar mare ne, muna sai da maganin akwai mai buƙata. Gani ga yan uwata, duka muna da magunguna kala-kala.
Sallah magani ne kawo ka Kano? Sai na gaba tana wakiltar
Ina wakiltar Ba'ariya, sannan mu sannan mu.
Ok, bisa al'ada ashe kenan ba'are da ba'auriya duk inda suke suna tafiya da matansu. To sai mai wakiltar wa?
Salamu alaikum warahmatullah. Muna wakiltar Malam Bahaushe ne.
To shi kuma yana wakiltar zuri'ar Bahaushe. To ba mu san malama ba kuma.
Salamu alaikum, ni ina wakiltar Hausawa. Shiya.
Bahaushiya da sake. Da sake. Malami da sake. To amma bari mu ji daga gare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ina wakiltar Katsinawa na Dukku ɗakin kara, kunya gare ku tsoro babu.
To sai malama.
Assalamu alaikum, ina wakiltar Bakatsiniya.
Malama tana wakiltar Bakatsiniya. Malama tana wakiltar Bakatsiniya.
Masha Allah, masha Allah, an gaishe ku, godiya muke. Wannan.